Bismillahir Rahmanir Rahim. Murucin Kan Dutse kashi na 26. Na ƙarasa bakin gadon ina cewa har yanzu bata farka ba ne ba? Bata farka ba, likitan ya ce a bar ta samu barci don shi ma cikin lafiya ne haka. Wanda yadda Allah ya tausaya mata ya bata lafiya, amma tana wahala wallahi. Wannan kenan. To zo Jatau gidanmu gurin biko wafa yar ga wannan lokacin ganin mama ba za ta sako ba yasa ne musulhu gare ta. Kuɗin da ta yanka mai dole ya fitar ya ba da shine suka ɗan haɗa ma Lawisa kayan aiki da ɗan gado madaidaici da sauran abubuwa. Sai dai Lawisa ta kafe ba za ta koma ba gidan nan, sai dai da haɗa ta da Allah haɗa ta da Annabi aka samu aka shawo kanta aka mayar da ita gidan da kuka da komai, ba kuma da ran ya so hakan ba ne ba har mama din. Zuwa nan lokacin hankalin baba ya ɗan dawo gare shi don ya fahimci rashi na da mahaifiyana a gidan ba ƙaramin kuskure yayi ba. Don gidan gabaki ɗaya sauya babu daɗi gare shi, ga cin mutunci ga mama kamar an ƙara mata hakan ne, ba ta tunanin mutuwa ko kaɗan a rayuwanta. Haka yasa ya nemi aminin shi su je a mai bikon innata ko za ta dawo ɗakinta. Amma ina, inna ta ce har abada ta gama zama a gidan shi. Sai ta yanzu hankalinta a kwance yake mata. Daidai ya so inna ta ƙi dawowa gida, hankalin shi ya matuƙar tashi, ga gida babu daɗi. Ko ga ɗiyan shi a gaban shi yaro sai ya yi abin fitsara ba su ɗauke shi a bakin komi ba. Lawisa na koma matan gidan suka haɗe mata kai. Kan sai an raba girki ta fara, ta ce ita ba za ta iya ba. Ta ce da Jatau ai Rama da ta yi aure a gidan Garbati marigayi ba ta girki da matan shi don su suna da iyali. Sannan sai ta ce za ta shiga cikin manyan mata ta yi girki. Jatau da ya fahimci tana da kaifi irin na uwarta dan ya fara shiga da fice na neman magani ya kafe ta a gidan. Aiko ya nasara cikin kwana 2 aiki ya hau kanta, sai gashi ta fara yin komai na gidan. Tukunya ne babba, duk ranar girkin mace ita za ta ɗauke shi ta tuƙe shi da tuwo tas. Ba wani cima na ƙwarai a gidan ba, dare da rana tuwo ne miyan kaɗi. Da safe ma sai mutum ya ɗan yi dabarar neman na karyawa don ɗumame ake ci, sai rana za a girka abinci kowa ya ci. Wani lokaci ma idan 'yan tsiyan nashi na kansa sai dare za a girka abin da za a ci a gidan. Irin dai mugun rayuwar mutanen ƙauyen nan. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ta fara fita hayyacin ta rame ta yi baƙi sosai da ita ga ta matan gidan da ita babu daɗin zama ko kaɗan. Komai sai su ware ta a mata wulaƙanci, ba matan ba har yaran su. Gashi ita ba sana'a ba sai zaman banza, ka ja to bai kwantuwa ko kaɗan, amma akwai shi da aukin kwana da mace kamar ba tsoho ba. Har gudu ranar girkin ta ya zo take yi don bakin ƙwarzaba irin na don bakin ƙwarzaba irin nashi bai da sauƙi gurin yin harka da mace. Gashi gidan shi mata ba su fita kasafai sai tsawon wani lokaci tukunna. Abin da ya babu daɗi, gashi sam yanzu ba ta son abin da zai fitar da ita a gidan. Duk da bakin wahalar da take sha, aikin gidan kamar zai kashe ta. Sun riƙaye ne suka ɗan tafi gurin ta wani lokaci ta ɗan taimaka mata da abin da ke hannunta don ta samu ta taɓa, domin mijin baya kwantuwa ko kaɗan. Idan ta ƙoshi sosai sai ranar girkin ta, amma idan kishiyoyin da suka tuƙa ɗan kaɗan ake zuba mata a kwano a ce abinci ne bai kai ba, kowa haka ya samu. Ranar da abin ya ishe ta ɗauki abinci ta tafi gurin wacce ta raba. Ta gwammace ko kashe ta ne za su yi yau sai dai ta yi magana akan hakan. Tana zuwa ta ce, Maman Abu, wannan abincin da aka zuba min ai ko loma uku ba zai kai ba. Duba ki gani yawan shi fa ki gani. Mata ta ɗago kai ta kalle ta sama da ƙasa ta ce, tunda uwarki ta tuƙa min ba sai ki sa na cika miki kwano ba tunda kin fi kowa a gidan ne. Wani irin takaici ne kama Lawisa jin har da zagin uwarta daga magana kan abinci. Iya haƙuri dai ta yi shi a gidan nan, duk irin cin fuskar da ake mata tana daurewa don magani na aiki ne akan ta ma lokacin. Cikin zafin zuciya ta ce, wallahi ba dai uwata ba sai dai na wanda ya zaga. Cikin mamaki mata ta hauro ido waje tana kallon Lawisa da mamaki. Ta ce, lalle ma yarinya baki san wuta ba sai kin taka. Kina nufin uwata kenan ko me? Ta ce, ni dai wanda ya zage ni da shi nake. Ai tana yi wa kan Lawisa, ita kuma ta fasa kai ta yi shuri da abincin da miyar da matar ta cika kwananta da shi. Nata da na ɗiyanta da abincin ya zube gabaki ɗaya a ƙasa. Haushi ya kama matar cikin wata baƙar zuciya, ji kake kif ta kawai Lawisa duka da ƙarfin Allah. Ta biɗa ta haɗa ta da tukwanen da ke wurin, da ƙyar Lawisa ta iya miƙewa. Matar ta ƙara kai mata duka cikin zafin rai da hasalar jin zafin da Lawisa ta yi ya sanya ita ma ta yi ƙoƙarin ramawa. Ainihin nan bai kaure a tsakaninsu. Abinka da sabon jini, Lawisa ta fi Hanne ƙarfi, sai ga Hanne a ƙasa ta bi ta ta tushe ta a ƙasa. Kafin mutanen gidan su fito duk sun sha wuyan junansu a gurin yaran. Hanne na gana haka suka yi kan Lawisa suka taya uwarsu faɗa. Sun dake ta sosai sai da suka bar ta a kwance a ƙasa suna faɗin, shegiya, ko ki ƙara cewa zaki faɗa da uwar mu ki gani. Da ƙyar Lawisa ta ɗaga daga kwancen da take cikin ƙarfin hali take cewa, wallahi ko gobe aka zuba min abinci kamar na zo bara ba zan ƙyale ba. To mu zuba mu gani da ni da ke mara mutunci kawai, in ma ba abun baba ba wa zai kwashe ki haka har ragowar kwararo da ke kawai an jajibo mana masifa. Ta ce oho dai na dai ji haka uban naku ke zaune da ni kuna jin haushi na kuma. Dariya da shewa suka saka mata suna faɗa, an dai ji kunya wallahi, an ƙare da auren tsoho. Haka ta je kafa zuwa ɗaki, ga yunwa na damun ta, babu abin da za ta ci a ɗakin. Gashi gurin rashin haƙurinta ta zubar da ɗan abincin da aka bata. Tana kwance ta rasa dabara, ga baƙin ciki da yunwa na addabata.
A lokaci ɗaya ta miƙe ta sauri ta sori hijabinta ta saka sai gidansu. Wannan kenan. To san misalin ƙarfe 2 na rana anti ta farka daga nauyin barcin da take a lokacin. A hankali ta buɗe idanuwanta da suka yi mata nauyin, muryarta a kasalance. Ta motsa bakinta da ƙyar tana faɗin ta da binmu da ido da muke zaune jigun-jigun ɗakin ni da mama. Rama, sannu ku ko? Jikinki jikin har ya kai an kwantar da ni ko? Wallahi bana jin daɗin jikin na ne kwata-kwata. Da sauri na miƙe daga inda nake zaune na ƙura mata ido, ban ko ƙwaƙƙwaran motsi a lokacin. Nake cewa, sannu anti, yaya jikin naki? Mama ta miƙe da sauri ta ƙaraso inda muke tana mata sannu da jiki. A hankali ta ɗaga idon ta kalli ledan drip ɗin da ake ƙara mata ce, har ruwa aka saka min ashe? Na ce, yaya jikin naki? A karo na biyu ta daure ta ƙaƙaro murmushi wanda ya zama mata ɗabi'a haka. Ta ce, alhamdulillah Rama, sannu da ƙoƙari kin ji. Ta juya gurin mama ta ce, mama sannu, na hana ki hutawa ko? Mama ta ce, Allah dai ya baki lafiya kin ji. Na ce, mama bari na kira likita, ya ce idan ta tashi a kira shi. Na miƙe ina kai ƙofar ɗakin aka turo ƙofar. Mijinta ne shigo ɗakin da wasu leda a hannun shi na magani da fruit. Na karɓi ledan, mama tana mashi sanda zuwa, yake cewa ashe ta falka. Heartbeat, ya jikin naki? Ta mishi murmushi ta ce, alhamdulillah dai. Ashe kana kusa. A bakin gadon ya ƙarasa ya zauna. Tare da ɗan tausa muryar shi gare ta suna magana ƙasa ƙasa, yanayin shi a cikin damuwa yake sosai a lokacin. Na juya ni kuma da sauri na fice zuwa faɗa wa likita ta tashi. Bai tsaya bata lokaci ba likitan tare muka shigo da shi ɗakin nan ya samu suna magana ya ƙarasa kusa da ita na tambayar ta yadda take ji a yanzu. Bayan rubutu da yayi da ɗan lokaci ya miƙa mijin na takarda ya ce a je a sayo wannan maganin a gwada mata a gani. Likita ya ce za a cire drip sai a bata abinci ta ci kafin a kawo wannan maganin da ya rubuta mata ɗin. Tare suka fita sai ga wata nurse ta shigo ɗakin ta gaida mu, dan ta fara cire mata ruwan da ke jikinta, ta bar kanula ɗin a hannunta tana mata sannu. Ruwa na bata wanke baki ta da ɗan gyara zama nake tambayan ta a zuba abincin ne ko na haɗa mata shayi ta sha ne. Ta ce tea za ta sha kaɗan ko hanjinta zai ɗan warware mata dan ba ta jin daɗin komai a lokacin. Yadda ta ce haka ne haka ne mata tea mai zafi da kauri na haɗa mata. Sai gashi ta ɗan fara zufa, ta ce na ɓare mata lemu ta sha. Sosai ta zauna ta sha lemun da nake ɓarewa ina bata sanka sanka tana sha a hankali. Ranar da haka muka wuni faman lalurar asibiti dan ta ce a kai yaran daga school gidan sista ɗinta. Sai a lokacin nake tunanin ashe anti na da ƴan uwa a garin. Ni da zamana da ita ban ji tana magana akan ƴan uwanta ba. Ko da rana ɗaya ne, amma sai gashi na ji tana cewa a kai mata yaran ta can gurin ƴar uwarta. Haka dai na bar wannan lamarin a cikin zuciya na, ni kaɗai na ci gaba da abin da ke gabana lokacin. Haka muka yi ta fama da ita dan ta ji jiki sosai, abin tausayawa idan mutum ya ga halin da take ciki a lokacin. Kwanan ta 3 aka ba mu sallama muka dawo gida dan yanzu ba fever sai kuma dizziness a tare da ita. A hankali take lallaba rayuwarta, inda duk wani motsi da za ta yi idanuwan mu yana kanta, yana kan al'amarinta, dan likita ya ce tana buƙatar hutu da kulawa sosai. Wani dalilin ya sa muka mayar da hankulanmu akan komai da za ta yi, in ba wanka da kewaye ba babu abin da muke bari ta yi a rayuwarta. Sai ga cikin 'yan kwanaki ta gyagije sosai, baka cewa ita ce ta ciwo haka 'yan kwanakin nan da ya shige mata ba. Har ta kwanta a asibiti ta dawo gida, ni dai ban ga ɗaya daga cikin abokan zaman ta leko ba da sunan sannu. Abin ya bani mamaki matuƙa, dan ashe kishi har da ciwo ana yi akan shi, ashe kishi yana birni, ƙauye hauka suke da sunan kishi. Ranar da dare ta kira ni take shaida min gobe Monday za mu fara zuwa training ɗin da ta faɗa mini. Na ce, anti, ba za a bari idan kin ƙara jin sauƙi ba sai na fara? Ta ce a'a haba, ai ko yanzu alhamdulillah ai na samu lafiya sosai. Ni ko wannan addu'an da kullum kike min ai shi kaɗai ma na gode. Dan ko da yaushe ita ce mai cewa da ni, Rama ai min addu'a nan ma na sha. Ita ce mai cewa, Rama ai min addu'an nan ma na sha. Da sauri zan miƙe na je na samo ruwa ne mata ta sha, tana lumshe idanuwanta. Wannan kenan. Tun da safe na shirya domin tare da yara za su makaranta za mu fita, sai da na duk wani aikin da ya dace a ce na yi a part ɗin kafin na fita. Na shiga cikin ɗakin anti da shiri na. Ta ba ni wani takarda da zan kai gurin, muka sallama da su na fita, gabana sai faɗuwa ke dan ban san me zan je na sama ba a gurin. Makarantar yaran muka fara sauke, sai ya wuce da ni zuwa inda za mu tafi. Mun tafi tafiya mai ɗan nisa, bayan mun sauke su sai ga mu a wani bakin gate an rubuta Nana Training Center da manyan haruffa. Na ya sauke tare da min sallama, sai shidda zai dawo na yamma ya ɗauke ni kamar yadda anti ta umarce shi. A hankali nake tafe, sai mata nake gani manya da yara nau'i nau'i, kowa tana harkar gabanta a wurin. Wata yarinya na gani tafe da saurinta har ta ɗan wuce ni. Na mata sallama na ce, don Allah ofis ɗin shugaba nake nema. Da hannu ta nuna min ta wuce da saurinta gurin ta na nufa, amma ofis ɗin a rufe yake lokacin. Na koma gefe na raƙufe a guri ɗaya ina aukin rarraba idanuwa gurin kallon masu shige da fice a gurin, kowa sai harkar gabanta take yi. Can na ga wata mota ta shigo har ƙofar ofis ɗin da nake tsaye, sai ga wata 'yar matashiyar mata ta fito daga cikin motar. Riƙe da handbag ɗinta tana ƙoƙarin gyara gyalenta. Sai da ta zo dab da za ta shige ne mata ina kwana, ta juyo tana kallo na tare da amsa min. Har ta juya za ta shige sai kuma ta waigo ta ɗan tsaya ta ce min.
Amma ke new ce a gurin nan ko? Na ce mata eh. Dan kallo na ta sama da ƙasa ta ce okay. Ta sa kai ta shiga ofis ɗinta kai tsaye. Sai bayan mintuna wata ta leƙo ta ce an ce ki shigo. Ina shiga ba laifi don gurin ya haɗu sosai take cewa ke ce daga gurin Sa'ada ko? Na ce ni ce Hajiya. Take cewa yanzu ta bugo min waya amma na ɗauka ai ko wata babba ce. Na ɗauka ke ɗin wata babba ce ashe ƙarama ce. Idan son samu ne da zaki iya sai mu jefa ki guri biyu ke training ɗin mu gani. Na ce zan iya insha Allah. Wannan matar da ke tsaye ta ƙwalla mata kira bayan ta gama ɗan rubutu a wani file tare da kallon takardun da na miƙa mata da na shigo. Ta ce ki bi ta za ta miki bayanin komai idan kun fita. Na ce na gode. Ta ce ba matsala. Muka fice muka bar ta a ciki tana rubuce rubucen ta. Matar da aka haɗa mu bayan mun fita ta ce kin gane meye sunanki? Na ce Rahama Aliyu. Ta ce zan fara kai ki ajin koyon zaman gida da sauran ayyuka, idan mun gama sai mu koma fannin kwalliya da ado. Ko ya kika gani? Na ce na gode anti. Tare muka shiga na samu mata a zaune, wasu har da cikin su, wasu kuma dai ga su nan dai. Ta nuna min guri na zauna ta yi introducing ɗina ga sauran mata. Ba ɓata lokaci aka fara normal activities ɗin da suke yi a gurin. Sannan hankali na fara fahimtar abin da ake nuna mana, na kuma fahimci anti ta kawo ne don na fahimci duniya sosai kafin na shige ta. Zama da iyali ne aka yi darasi a ranar, kowa ta ba da hankalinta tana sauraron bayanin da ake yi a wurin. Ana gama wasu suka fice, wasu kuma suka tsaya aka fara darasin ado da kwalliya na jiki da na gida. Haka muka wuni ana fahimtar da mu abubuwan karuwan duniya a wurin, don har tafiya nau'in magana sai da na fahimta akwai salon yin su shi ma. Sai 5 saura aka fito, nan na ga wasu masu training na shigowa. Matar ta ce da shiga tunda ba a zo ɗauka na ba. Fannin girke-girke ne, nan kuma aka shiga sabon darasi har shugaban gurin tana shigowa yin bayani, abin gwanin ban sha'awa dai da shi. Fitowa mai dai da zuwa Hamza direba ne na shige muka tafi gida da murna na. Irin sallamar da aka koya mana yau shi na shigo da shi gida cikin tausan murya, har da ɗan tafiyar da aka nuna mana wanda ya dace mace ta ringa yi. Suna ganin haka suka saka min dariya. Anti da ke zaune a ƙasa ta ce da kyau ƙanwata, aiki ya fara kenan. Ni dariya na gaida su da tambayar lafiyar jikinta, ban zauna ba na shiga na kwaɓe na ɗora mana girkin dare. Bayan magariba na gama na shiga ne wanka tare da ɗauro alwala ne sallah. Wannan rana sai kasance ban da lokaci ko kaɗan dan busy nake ko da yaushe, haka ya rage min duk wani sauran kunci da tunanin gida da ke cikin raina. Sosai na mayar da hankali na ga training ɗin da ake ba mu, sai gashi tun ba a je ko ina ba na fahimci rayuwa zan iya yin komai in a gentle manner. Haka yasa anti ta ji matuƙar daɗi a ranta, koyaushe tana min kallon sha'awa sosai don jina take tamkar blood sister ɗinta har cikin ranta. Banda matsalan komai tare da ni, don komai nake so yanzu za ta saya min shi ba ɓata lokaci. Haka yasa ma ko ina son abu ban nunawa a gabanta. Ko abin yan mata ta gani yanzu za ta ce wannan abin ya dace da Rama, bari na saya mata shi. Mama ta nakan ce Rahama ki zo ki iya, Rahama za ko ki iya shan ruwan garinmu idan mun je? Na ce kai haba mama, a ina na tashi da ba zan iya shan ruwan ƙauyenmu ba, ni wace ce mama? Kwana biyu bana ganin mijinsu, kila don bani zama ne shi sanya ba mu haɗuwa ban sani ba. Na koma wata Saliha da ni don ko matan gida na iya shegen su bana kula sabga su ko kaɗan. Na sanar da su ma wasu wawaye can. An yi bikin yaye mu na kwas ɗin wata 2 da nai a Nana Training Center. Anti bata samu zuwa ba sai mama da yara da ta tura suka zo min. Alhamdulillah abin da aka je nema an samu, don na sake yin gaba gaba ɗaya na koma Rahama, Rahama ta birni, komai na ya sake. Gashi maƙerin kyawu na ya gama ƙera min halitta na. Na ciki na zama budurwa a lokaci ɗaya, ko dan sauyin abincin da na samu ne yanzu ba irin wanda muke ci a ƙauye ba. Na yi saurin wannan girman haka. Sati ɗaya da gama training ina admission ɗina ya fito na jona da biyu kenan na fara zuwa makaranta, ban samu wani wahala ba. Da yanzu kan mage ya riga da ya waye. Ranar da yamma lis a gaje nake, ban ga ta a falo ba yadda na saba samun ta ba. Tana dan zama ana hira ba. Sai da na shiga wurin mu na aje kayana na fito zuwa ɗakin ta. A kwance na same ta ce, na ce da ita anti lafiya dai ko? Ta ce da sauƙi, ina dan jin jiki ne kawai Rama, amma ba wai wani can ba. Da yamman nan ne ma shi ne dan jin jikin na babu daɗi. Da dan tsaya tsaye ina nazarin ta a gurin sai dai ban fahimci komai ba, na juya na fita zuwa kicin. Abinci na haɗa mana dan bacci ba ci ake yi ba, sai na yi ɗan kaɗan. Na gama na shige ɗaki na wanka na fito zuwa gurin anti, na samu ta tashi ta yi sallah tana zaune a gurin. Ta mimmiƙe ƙafafun tana ganin na shigo ta mayar da hankalinta gare ni tana faɗa. Har kin kammala ne Rama? Eh anti, na bata amsa ina nufin gadon ɗakin da ke yamutsa lokacin na fara gyarawa. Ta ce ai da ma kin bar shi har da safe kya gyara. Na ce bar dai a gyara ki ji daɗin kwanciya akai. Fira muke ina ɗan kawar da kayan da na gani barbaje a ɗakin take cewa da ni ya kamata fa idan kun yi hutu ki ɗan leƙo gida haka nan. Kada mu rashin hankali, yau fa kin kai wata 5 a garin nan babu wani labarin gida, kada a ce ko an sace ki ne. Dariya na ce haba dai, ina za su zaci haka tunda sun san da mama muke nan ɗin, ai ba za ta bar dukiyar da can bata gudo nan.
Innan ki nake tunani wallahi, nakan so a ɗan aika mata da ɗan wani abu, sai dai gurin naku ne da wuyan zuwa wallahi, sai in mutum zan tayar ya tafi can ɗin takanas. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.